Yadda za ka yi kwafi ɗin contacts ɗinka daga wani layi zuwa wani layi, ko kuma daga layi zuwa kan waya, ko kuma daga kan waya zuwa layin wayanka a cikin sauƙi. Takaitaccen bayani ne yadda ka yi shi, ka kwashe lambobinka da ke kan zuwa wani layin ko waya zuwa kan layi a lokaci ɗaya cikin sauƙi, ko kuma ka zaɓi wanda kake so. Abu ne mai sauƙi. Farko abin da za ka yi in ka riƙe Android ɗinka, za ka duba a ina contacts ɗinka suke, lambobin wayanka. Misali, kamar yanzu suna cikin nan contacts ɗin wannan waya. Gashi nan an sa, kamar yadda kuke gani, an sa contacts. Sai ka shiga duk inda contacts ɗinka yake, a nan za ka yi amfani da shi. Sai ka shiga contacts. Kana shiga contacts, the next abu da za ka nema shine sai ka nemi ina import ka yake. Ga import kamar yadda kuke gani a nan. Sai ka danna import. Import na buɗewa, shikenan. Copy contacts from, ka ɗauki number lambobin zuwa ina, shine ake nufi. Daga ina ne za ka kwashe su? Yau kamar yanzu kuke gani, youngster email din wannan mai wannan wayan kenan, ko kuma za ka daga email, ko daga kan waya phone contacts, ko daga MTN shine dama a SIM 2 a wannan wayan, ko kuma daga Airtel shine a SIM a wannan wayan, ko kuma daga internal share storage din web in za ka ɗauka. Misali yanzu copy contacts from, misali za mu ɗauki number ne daga MTN SIM, sai mu danna nan. Mun yi marking ɗin shi da guda ɗaya ne. In daga Airtel ne, za mu danna wannan kamar yadda kuke gani. To za mu ɗauka daga MTN, shi sa aka sa copy contact from. Sai ka danna nan MTN. Kana danna MTN, kamar yadda kuke gani aka yi nuna ma. Next abu da aka yi, ga next kuna gani a ƙasa kamar yadda kuke gani, sai ka danna next. Copy contact to, ina za ka sa nambobin da in ka ɗauke su? Za ka sa su a cikin email ne? Tun a email ne, the next thing da aka yi shine sai ka danna next kawai. In kuma misali akan kan waya ne da ka kwashi nambobin duka ka sa, da next shine sai ka danna nan. In kuma akan Airtel ne, sai ka danna nan. Misali sai mu danna Airtel. Muna danna, sai mu next kamar yadda kuke gani. Then after next, kamar yadda kuke gani, next shine me zaka iya zazzaɓa. Kamar yadda kuke gani, nambobin zaka iya zaɓa ɗaiɗai wanda kake so, sai ka zaɓe su wanda kake so, ko kuma a taƙaice sai ka zaɓa, ka na danna ɗaya. In ba in zaɓe za ka yi, ka zaɓa. In ba zaɓe ba ne, shine sai ka danna nan. Ga select all ya fito, kaga yaki ɗin su duka a lokaci ɗin. Sai ka danna OK. Kan danna OK, zai kwashe mana guda 78 ne. To amma yanzu ban yi zamu kana danna shi kenan. Yadda ake iban contacts kenan a taƙaice.